Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Da da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku kullum. ‘Yan uwana cikin Kristi, ina yi muku maraba da zuwa a wannan Lahadi mai tsarki, Lahadi na 15 ta shekara. Kuma yau Lahadin nan Ubangijin Allah yana kiraye mu ne mu ƙaunaci junarmu. Wane ne ya kamata in ƙaunace? Kamar da muka ji a karatunmu na farko, karatunmu na biyu da kuma bishara. Mun ji Musa a karatunmu na farko ya ce mana da mu yi biyayya ga maganar Ubangijin Allahnmu, mu kuma kiyaye dokokin da ya bamu, dokoki 10 da Ubangiji ya bamu. To ya za a yi kiyaye dokokin nan da Ubangiji ya bamu? Ya kuma zan ji maganarsa idan ba ni da ƙaunan Ubangiji a zukatana? Idan ba ki da ƙaunan Ubangiji a zukatanki? To mun gan ƙauna ya zama abun babba ne da ya kamata mu da muke ce mu masu bi mu samu mu yi da ita a kulla yomi. Shi yasa muka ji a bishara namu na yau da malamin nan ya samu Yesu ya tambaye Yesu, sai Yesu ya ce masa, ka ƙaunace Ubangijin Allahnka da dukan ranka, da dukan ƙarfinka, da dukan hankalinka, sai kuma ka ƙaunace ɗan uwanka kamar yadda kana ƙaunan kanka. Har Yesu ya ce masa, eh, haka ne, ya yi daidai. To kuma da zai gwada Yesu sai ya ce kuma, wane ne makwabcina? Wane ne makwabcinka? Wane ne makwabcinmu idan mun tambaye junanmu, ‘yan uwana cikin Kristi? Sai in ce, makwabcina lallai shi ne mutumin da ni da shi mun fita daga kauye ɗaya. Lallai makwabcina mutumi ne wanda ni da ita ko ni da shi muna yare iri ɗaya. Makwabcina, ‘yan uwana cikin Kristi, sai in ce, ai lallai sai ni da shi mun gane ma junanmu. A'a, inda Yesu ya ce mana ba daidai sai haka ba dai, amma dukanmu mu ana kiraye mu ne mu zama makwabcin juna. Shi yasa mutumin nan da ya tashi daga Urshalima zuwa Yeriko har ‘yan fashi sun yi banza da ita, ai wanda ya zo ya taimake sa ba ɗan uwansa ba ne, ba kuma mutum ne da dukansu suka fita a kauye ɗaya ba ne. Irin rayuwar da Ubangiji yana kiraye mu ne mu yi. Amma mun duba abubuwa da ke faruwa a duniya, ‘yan uwana, yau, taimako sai zama abun tsoro. Idan na taimake ɗan uwan nan, kada in taimake ta yau ko kuma in taimake ta yanzu ko in taimake shi yau, sai kuma ya zo ya juye mu, ya juye baya ya mani mugunta. Wa'yansu sun siya hanya don su taimaka ma ‘yan uwa, a sai ba su sani ba, a sai haɗa baki da ɓarayi, aka zo aka yi musu sata. To kun gan taimako yana zama abun tsoro ne, don ba mu san me zai biyo baya ba. Amma kada mu ji tsoro, ‘yan uwana cikin Kristi, idan taimako da za mu nuna ma ‘yan uwanmu idan daga wurin Ubangiji ne, to sai mu saka hannunmu mu nuna ma Allah, mu ci ai duka abubuwa da zai faru mun bashi a hannun dama. Kada mu ji tsoro, kada mu ji tsoro, ‘yan uwana cikin Kristi, kuma kada mu ji tsoro idan za mu taimaka ma ‘yan uwanmu cikin Kristi. Sai wani lokaci sai mu ce ai wanda ya kamata in taimaka masa ma ai mutum daga waje ne. Mantuwa da cikinmu da har gidajenmu ya kamata mu taimaka ma ‘yan uwanmu wanda muna zama a gida ɗaya da su.
Wani lokaci sai mu manta da su, mu ce ba ya kamata mutanen waje ne ya kamata a taimaka musu. A'a, ba haka ba ne. Ko 'yan gida ko 'yan uwa, ya kamata mu nuna musu ƙauna. Shi ya sa a karatunmu na biyu mun ji manzon Bulus yana ce Ubangiji Yesu Almasihu shi ne magaji. Idan kuma shi ne magaji, yana duba mu kowane rana da idon rahama. Babu wanda zai ce hannunsa yana masa ciwo ba zai taimaka ma hannunsa ba, ko kuma kafafuwansa tana mata ciwo ba za ta taimaka ma kafafuwansa ba. A'a, kamar yadda zan taimaka ma hannuwana, haka ya kamata in taimaka ma kafafuwana. 'Yan uwana cikin Kristi, idan mu mun ce mu masu bi ne, idan mun ce muna jin maganan Ubangiji, idan kuma mun ce muna kiyaye dokokinsa, ba irin dokokin da Ubangiji ya bar mana da ya fi ƙauna. Idan ba mu ƙaunace junanmu, 'yan uwana cikin Kristi, to ba za mu iya ƙaunace Ubangijin Allahnmu ba. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya ba mu ƙarfi, ya ba mu bangaskiya da za mu ƙaunace 'yan uwanmu, da za mu ƙaunace 'yar uwanmu na cikin Kristi. Ubangiji Allah ya taimake mu. Amin.